الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتى أمه الحبيب إمام ما لحي من الهمام احتماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كان ترسا يدي عادية الآداء رأسا تعبه الرؤساء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مستقيما على الولاء وللأغلاء منه على الهنو الهناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ورأى تلقه بمرآة قلب سكلتها روية وارتياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
غير أن الخفاء كان مبيدا ربما يجلب الظهور الخفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مدى المصطفى بندم ونذر كم له فيه مدحة غراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ولدى الاعتبار أصبح قريشا غير فسق ولم يكن إسغاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أو ذا في كلام طويل كان في قلبي عليه انطواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومبا راشدا وقد أسمع العباس قولا به يكون النجاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
واستمرت على الإناء قريش ما لديها رعاية ورعواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبموت الشيخ المهيب استقالت بأذاه وزاد منها الغزاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وهو في سدعها بما أمر الجبار ما من كالسيف فيه انضاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليله مثل يومه بازدهاد في هداها وكالصباح المساء.
يا ربنا وسلم على من هو
للخلق رحمة وشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين العظيم. وفاة أبي طالب، وفاة سيدنا أبي طالب رضي الله عنه ko wa manaqib da kuma darajojin shi. Wa ta ammahul hamimu himamu. Himamu shine mutuwa. Ata ta zo wa ammahu, amma manzon Allah sallallahu alaihi alhamim, wanda yake kusa da shi. In an ce alhamim, ita alhamim siffa ce, galibi tana zuwa ga wanda yake na kusa da kai. Za a ce as-sadiqul hamim ko alqaribul hamim masalan, da abin da ya kama da haka. An gane? To a nan yana ba da labarin wafatin sai na Abi Ɗalibi ne bayan aiko manzon Allah da shiga wancan zaza da aka yi ko wanda da shi ne muka rufe shiga shi ne ba Abi Ɗalibin da aka yi da warware takarda. To a cikin kafin a warware takarda, to a lokacin ne an masa Abi Ɗalib ya rasu ko shi ne cewa ta amma wal hamimu himamu, mutuwa sai ta zo amman nan nasa na kusa da shi mai jin tausayin shi. Ma li hayyin min al himami ihtima'u, ai babu ihtima'u, wato kariya, li hayyin ga wani ƙungiya da wata kamar kabila ko unguwa, babu ihtima'u, babu kariya li hayyin min al himami daga mutuwa. An gane? Ma'ana babu wani dangi ko da za su hana mutum na kusa da shi su hana shi mutuwa. Shi ne abin da Allah ya ce falawla ila balagatul hulqum wa antum hina idin tanzurun. Me yasa kaga da ya ce laula, me ya hana idan rai ya zo, idan ila balagatul hulqum, in ya zo makogwaro, me yasa ba za ku iya mai da shi ya koma wanda Allah?
Wa antum hina idin tanzuruna, kuna zaune a gaban mamacin ku kuna kallo haka zai mutu. Sai kuka. Antum hina idin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun. To shine a nan ya kamar malfaɗa aya yake cewa to ai babu wani makusanci na kabila ko dangi da ya isa ya kare mutum daga mutuwa. Kana tursan, sai na Abi Talib ya kasance tamkar garkuwa, tamkar garkuwa ne ko ya ƙihi adiyatal ada da yake kare shi daga ainihin adiya, wato haikewar al'ada abubuwan abokan gaba. To manzo Allah, sai na Abi Talib ya kasance ga manzo Allah tamkar garkuwa ce da ke kare shi. An zo za a yi abu sai a haƙƙinsa dan a ƙi masa dan ganin gidan Abi Talib. Shi yasa lokacin da aka Abi Talib din ya kare shi aka koma kan sahabbansa ko su Habbab bin al-Arat, su Bilalu, su Ammaru da Yasir da Sumayya ko da makamantansu, su ga nan dai suna da yawa. Har daga baya ya umarce su ya ce ku hijira, sai na Usman aka yi hijira zuwa Habasha. To wannan shine. To sannan ya kasance ra'asan shugaba ne ta habuwar ru'asa wanda shugabanni suke jin tsoronsa, shine shugaba a Makka. To duk wasu sanadi da Quraishin ɗin nan, manyan Qurayshawa suna shayin Sayyidina Abi Talib saboda girmansa da shekarunsa da kuma ra'ayinsa. Domin a wancan lokacin wani sa'in ana kallon idan mutum an zo da turka-turka ya warware cikin sauƙi ta hankali, to ya ishe shi ya zama shugaba. Sannan karamci da ɗabi'a ta gari ita ke ba mutum wannan. To sai na Abi Talib ya tattare waɗannan. Kadar asirka mustaqiman alal wala'i, ya daidaita akan ki ainihin bawa manzon Allah kariya. Alwala'i shine ba da kariya da jibintar lamarin mutum, dan kalmar wilaya ta zo ko. To manzon sai na Abi Talib mustaqiman alal wala'i ya daidaita akan goyon bayan manzon Allah. Ko walil adla'i minhu alal unuwil hina'u, wato ƙirjin Sayyidina Abi Ɗalibi ya tattaro alhunu, shine tausasawa da jin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato al-adla'u kashin kirjinsa ya tattaro alal wato hunuwi bisa tausaya manzon Allah ko al-inhina'u da kuma dai miƙa wuya ko kuma a ce kaskan da wato tausayawa da inhina'u da hunuwu kusan da abu ɗaya ne. Na kadar asirqahu, shi sai na Abi Ɗalibi ya ga zuci, ya ga gaskiyar manzon Allah ne bimir ati kalbin da gilas da tabarau da madubi na zuciyarsa ya ga gaskiyar manzon Allah. Sakalat harawiyatul wartiwawu, wanda ita wannan gilas da yake zuciyarsa na Abi Ɗalibi sakalat harawiyatul, wato kyakkyawar ra'ayi, wartiwawu da madaidaicin dai ra'ayi suka goge zuciyarsa. Domin idan mutum ya kai wannan mukamin ya zamo tun yana yaro Allah ya ba shi fiɗina, ya ba shi tafakkuri, tafakkuri wanda yake salimi. To shine rawiya din tafakkuri ko irtiya shine daidaitaccen ra'ayi. Don Allah ya baka wannan mutum yana to inda ya ga gaskiya da yadda suka zai gane ta, inda ya ga gaskiya to zai gane ta. To wannan shine abin da shi a Yesu da Shehu da bani yake faɗa cewa ya ga a manzan Allah zuci da zuciyarsa ya imani, har ana masa kirari da ko mumina Abi Talib. Qala rajulun mu'mina kai qala Quraish. Idan Allah ya ce qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, kaga shi bai faɗi cewa bai fito yana cikin fadar sayyidina, yana cikin fadar Fir'auna ko yana cikin fadar Fir'auna, abuwa yana cikin fadar Fir'auna, amma bai ainihin ce ya fito fili ya faɗa. Na haka sun Abi Ɗalibi shi yana cikin manyan Ƙuraishawa, su zo majalisar su zauna, amma shi yake ba su labari, su suke su ba shi labarin abin da ya gashi kuma ya kare manzon Allah. Dan haka shi da zuciyarsa ya ga manzon Allah, ya ga imanin shi, abin da yake faɗa a nan kenan. Madahal Mustafa gayar annal khafa'a kana mufida, sai dai ɓoye wanda yayi bai faɗi imanin shi ba ya kasance mai fa'ida ga manzon Allah. Duk statistic mai ake ta strategy ne na kariya.
Inda a lokacin ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah a zahiri, me zai faru? Qurayshawa za su haɗe kansu su jefa shi cikin wanda suka yi imani. An gane? Saboda haka shi ma sai a cutar da shi. Amma tun da yanzu ko a ma ce masa ma ba shugaban ku ba ne da kai, tunda duk abin da aka yi manzo Allah sallama na yabuwa ya zo an janye shi saboda ya zo da wannan abu. Sai na Abubakar yana da irin wannan mukamin a cikin Qurayshawa, amma da yabi manzon Allah aka tumbuke shi. Sai na Umar aka duk manyan sahabban nan. An gane? Dan haka ɓoyewar da ya yi bai faɗa ba shine ma'anar gairar annal khafa'a kana mufidan. Ɓoyewar yana da fa'ida, yana imanin shi a ɓoye, sannan kuma ya yarda manzon Allah manzon Allah ne, sannan kuma yana aikin da ba wanda kuma yake yi a lokacin, shine kare annabi. Mun faɗa a karatun mu na baya ko da suka zo suka ce zan ba ku ba ka ba mu ɗanka mu kashe kuma ba ka ɗan mu ka riƙe a maimakon wannan mu canji. Yace ba ku da hankali ko zan ba ku ɗana ku kashe shi, ku ni ko ku ba na ku nemi ku kiwo. Ka gane? To duk wannan rubba ma yajlibu zuhur al-khafa'u, da yawa bayyana sai ta bayar da bayu zuwa ɓuya. Kamar rana ce, tsananin bayyana ta sai yasa ba a ganin ta. An gane? Ba wanda ya isa ya zo ya maka haka gwal ƙarfe 1 rana ya buɗe maka yana kallon rana. Kuma in ya kalle ta ma ƙarshe sai dai ga baki ta kewaye saboda ta haske mai ido. To min shiddati zuhurul khafa'u kenan. Saboda haka in ana so ko yanzu za a ga rana da telescope, ana cewa kar ka kalli telescope sai da filter. Telescope shi ne wanda za an sa yana hangen wata da shi da rana ko? To da daddare za a zo a kafa shi a ga wata a ganin taurari. Amma rana ce ba, sai an sai wani abu ya shi filter an saka a bakin kyamarar mai duhu. Ka gane? Kaga kana ya zamo kenan alkhafa'u kana mufida, sai da kan ɓoye ta da bakin sannan ake gani. Kuma ko yanzu gilas da muke sawa ko sun glass da ake cewa sun glass, me yasa ake cewa sun glass? Saboda in ka sa za ka iya ɗaga idan ka iya kallon rana da shi. To dan haka da yawa akan ɓoye abu, yakan ɓuya ga mutane saboda tsananin kusacinsa ko saboda tsananin fitowarsa a fili. Shi ne abin da yake faɗa a nan, wa min shiddati zuhurul khafa'u badaha al-mustafa bi nazmin wa nafrin. Amma za ku gani ya yabi manzon Allah bi nazmin da waƙa wa nasirin da zube.
Waƙa ta zube kenan.
A'a, zube ma ma'ana da baki ya fito ya yi bayani akan manzon Allah, yana faɗa musu manzon Allah ne mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ko tun daga lokacin da ya fara cewa wannan inna laifin na libin ya la sha'anu da yake yi manzon Allah, kaga nasari ne, zube ne. Sannan an zo an zauna a to dini ibrakum ko li'urabbi wa udikum ibni li taqtuluhu da makamancin wannan. Sannan zauna an yi debate ya kare shi. Ai an zo sun ta zuwa su yi wani delegation a zo a ya za a yi, ya za a yi. An gane? To shine nasari. Nazari kuma akwai waƙoƙi da yawa manzon Allah, daga ciki akwai lafiyarsa mashahuriya wanda Ibn Hisham ya kawo ta ko ita ce wannan da a ciki yake cewa walan ma ra'aytul qauma ko la wudda fihim wa qad qadahu kullal ura wal wasa'il wa qad sarahuna bil adawati wal adha. Sun mana sun fito fili sai mana adawa mutane. Wa qad dawa amra al adu al mazaili, suna bin lamarin abokin gaba. Ma'ana lokacin suna yi dali ya ga duk ƙwarai sha sun juya masa baya duk da irin karamci da ya musu a wancan lokaci. Ka gane? Sai wannan kasida ce doguwa ta kai wajen baiti 100 da wani abu. A ga ta ita ce nan
Wanda abu
Ibn Hisham ya kata a cikin ta ne yake inna rasula la sayfun ko wa abyadu yastasqal gamamu bi wajhihi wa abyadu yastasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili yaluzu bihi lahu min ali Hashim wa hum indahu fi ni'matin wa mawali. A cikin ta wannan baitocin suka zo wanda aka ana kawo ta tani ko manzon Allah yake yabansa, yake tuna musu da abubuwan da suka yi wa abiyadu yastasqal gamamu bi. To da a ciki ya faɗi darajoji na manzon Allah da abubuwa da kuma ci da nuna kariya ga manzon Allah da ƙurista ƙurista abin da suke wa manzon Allah. To shi yasa yake yabansa a nan. Ko akwai Ahmad Zainu Dahalani ya yi littafi Asnal Madalibi fi Islami ko fi Najati Abi Dalibi. Shehu Jalaluddin Suyuti ma yana da littafi akan tsiran Sayyidina Abi Dalibi.
Saboda haka malamai da yawa sun yi zancen da ya fi shuhura, kamar yadda za mu gani nan gaba. Zancen da ya fi shuhura za ka gani a littafin musulunci shine bai musulunta ba saboda wannan ɓoyewar da ya. Amma ai shuhura ba ita take nuna kuma shine gaskiyar zance ba. Za a yi shuhura da abubuwan da aka sani kenan, amma a ɓoye kuma akwai wani abu kamar yadda zai faɗa a nan gaba. Waladal ihtidari, lokacin da ya zo mutuwa yana gargararsa, asfa Quraisha, yana kan gadon rashin lafiyarsa ta mutuwa, ai ya tsarkake wa Quraishawa mai khairar nasihin, mafi alherin nasiha, ya ba su nasiha: Muhammadu ku bi shi, ina yi muku albishir, in kuka bi shi za ku jagoranci Larabawa ƙaɗibatan. In girma kuke so, in daraja ne, in kuka bi Muhammadu duk za ku samu. Ni na ga gaskiyarsa, na ga lamarinsa zai bunƙasa a nan gaba, ku bi shi. Shi ne ma'anar yi musu nasiha. Yana gadon kwanciyarsa, an ce sun shigo wajensa dab da zai mutu, suka shigo suka mai nasiha da cewa yanzu gashi za ka mutu kaza ba kaza, za ka mutu akan addinin iyayenka kaza kaza kaza. Ya ce eh. Suka ji daɗi suka tashi, za su tashi mutum ce ni dai ina muku nasiha ku bi Muhammadu. In kuka bi shi girma da duniya da ɗaukakar ta za ta riske ku. To sai suka ƙi bin sa. Ƙin bin masana da suka da ya gaya musu haka, sai suka tashi suka yi fushi fuhu suka fita. To wanda ya biyo bayansa shine Abbas. Abbas ɗan Abdul Muttalibi shine ya zo ya zauna a kusa da shi har Allah ya karɓe shi. To sanda zai rasu kuma ya gaya masa cewa fa ni na karɓi musulunci, na yarda da Muhammadu. Ya masa ya ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi ne abin da zai faɗa a nan. Shi ne yake cewa hi khairun nasihin, yi musu mafi alherin nasiha, fa lam yakun isgahu, amma ba su saurare shi ba. Awdaha al-haqqa fi kalamin dawil, ya faɗa musu zance na gaskiya fi kalamin a cikin yi musu warware da zance fi kalamin dawilin, a zance dogo, kana fi qalbihi alaihi, wanda zuciyarsa har zuciyarsa wannan zancen yake. Haka zaka iya fassara, ma'ana zuciyarsa ta indiwa, wato ta kunshe wannan abin da ya gaya musu cewa su bi Muhammadu, kamar kenan tunda in ka kai nasiha abu Muhammadu kenan kai ka bi shi ko. To shine ma'anar abin da yake so ya faɗa a nan. Wa madara shidan, dan haka sai ya akun ko wa madara shidan, sai ya wafati yana mai shiryayye. Kar asma al Abbas, ya ji yadda sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib kaulan zance biyi ya kuna naja'u, wanda da shi zai tsira, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Da zai mutu yayi shahada, kamar yadda shi Ahmad Zainu Dahlani ya kawo da sauran kuma waɗanda suka yadda da musulunci na Abi Talib. Dama kuma mu duk galibin su ba yawan taɓa akan cewa ya musulunta. Akwai shubuhohi da ake kawowa, misali ko kwanan baya na ji wani yayi wannan shubha da ya ɗauko tafsirin Shehu Ibrahim, sai buɗo ba magana akan innaka la tahdi man ahbabta ne, ko kuma da wancan ma kana istighfar Ibrahim la abi illa mu yarjun wala iya nan. To duk na ga Shehu ya kawo maganar ya yake da suna mutuwar Abi Ɗalibi, cewa a shi ake magana. Ma kana alladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Ka gane, ya ce akan Abi Ɗalibi ta sauka. Shehu Ibrahim ya kawo a cikin biyu a cikin tafsirinsa. Sannan a can waccan aya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, ita ma an kawo wannan. Dama masu tafsirai duk sun kawo cewa ta sauka ne akan Abi Ɗalibi. To musallama ta sauka a kansa. Ai dama manzo Allah yana kwaɗayi ne akan yan uwan mahaifinsa su musulunta, ba shi kadai ba, Abi Ɗalibi ne sa Abu Lahabi da maka har sa Hamza ma kafin su musulunta, ai kwaɗayinsa ne. To shine manzo Allah yake sai na Abi Ɗalibin a shi kai ya yake da suna tunamin shi sai na Rasulullahi yana kwaɗayin su musulunta. To wannan kwaɗayin da yake su musulunta sai ya zama Allah ya ga zuciyarsa, sai yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, ya Rasulullahi, ba za ka shiryar da waɗanda kake so ba, walakin Allah ya yahdi man yasha, sai dai Allah ya yi shiryar da wanda yake so. To wannan abin shi ya jawo sai ake ganin cewa ai ba su musulunta ba. Ai za ta iya yiwuwa bayan Allah ya gaya masa wannan kuma suka musulunta. Saboda haka ni mu ba za mu ƙaryata cewa a kansu ta sauka ba, ƴan uwan mahaifinsu, sawa'un Abi Ɗalibi ko Abi Lahabin ko makamancinsu. To amma me Shin haka yana nuna ba su mutu ba su imani ba? Wanda ya mutu bai imani ba da nassin Qur'ani shine Abu Lahab, tabbata da Abi Lahab wa tabba. Wannan ya riga ya tabe. Amma ba wani nassi da yake nuna maka Abi Talib kuma ya musulunta ya mutu ba kan musulunci ba. To wannan shine magana ta gaskiya. To Shehu da ya kawo wannan, me yasa ya kawo? Bayan wannan amsa ta farko kenan cewa ya kawo bisa cewa tafsiri ya zo akan cewa haka ne. Kuma abin da za mu gane cewa Shehu Ibrahim yana riƙe tafsirin Jalalaini ne a hannunsa sanda yake tafsirin, ba da hannunsa ba ya rubuta ba. Tafsirin Jalalaini ko Jalalaini duk sun kawo wannan, dan haka ya fassara ya wuce wajen kamar yadda tsarin tafsiri yake. Amma an ka koma cikin lamiyar Shehu ko ba zan iya tuna baitocin ba. In ka je ka duba babun wafatin Sayyidatina Khadija da Abi Talib a cikin ita wannan lamiyar ta Shehu Ibrahim, ko ya sunanta, Nurul Basar fi Madi Sayyidul Bashar, ai tarihin annabi ne fi Nurul Basar. To shi Nurul Basar a cikin sa ai akwai babin da sai Ibrahim kuma yi bayanin musuluntar da imanin Sayyidina Abi Talib a ciki. Ban sani ba insha Allah ko zama na gaban na ɗauko baitin, amma akwai su baitocin ba riƙe da kansu ban haddace su ba. Ya yi bayani a kansu ƙwarai da gaske. Saboda haka in ka zo ka je Shehu ya ce a can, to ai ya faɗa a wani wajen ma fiye da haka. Wannan kenan. Fastamarat alal inadi Quraish, daga Quraishawa sai suka zarce akan tada karan hancin su. Mala dai hari ayatin war'iwa, wato Quraishawa ba su da ri'ayatin, wato a kamar girmamawa, war'iwa'u da kuma tsayawa su tadabburin lamari su fahimce shi, kiyaye abu da ƙwaƙwalwa da fahimtar sa, tsayawa akan shi a fahimce shi ko kuma gane abu. To wannan kenan. Me ya ce gaba? Wawa fi sari to wani mota shekul muhibbi sadalat. To da wafatin wannan dattijo mai girma, al-shaykh al-muhib, wato tsoho wanda yake mai kwarjini, mota shaykh al-muhib mai kwarjini sai na Abi Talib, wanda ya gan shi sai kasa magana a gabansa. To istaqalat, Qurayshawa suka samu suka iya tada, suka hannunsu ya iya kaiwa su cutar da manzo Allah bi azawu da ko hannunsu ya tsayi bi azawu da cutar da manzon Allah, wa zada min halbasa, sannan zancen banza da kalmomi na rashin kirki suka ƙaru akan manzo Allah sallama da sahabbansa. Wa huwa fi sad'iha, amma wajen kece gaskiya sai da Rasulullahi sai ya gushi ya zarce bima amara aljabbaru, da abin da Ubangiji aljabbaru wanda yake mai girma ko ya umarce shi da yayi madin, yana mai shudewa kasai kamar takobi fi mazahu, akwai zarcewa a cikin takobi, kamar da Bahaushe yake cewa ai wani ai kaifi ɗaya ne, to kamar haka ne ma'anar kasai fi mazahu, shine ma'anarsa. Lailuhu misla yawmihi, ba dare ba rana, ko bistihadi cikin istihadi fi haza fi hudaha, cikin ƙoƙarin sai ya shiryar da Qurayshawa, kasabahi ko wa kasabahi masa'u, ba yamma ba safiya, haka manzon Allah ya zarce aiki yake kawai wajen ganin sun shiryu waɗannan Qurayshawa. Summa matat Khadijatun fatahu ay rizqin jallat bihi al-adra'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة كما رأى سيد الورى في أناء وبهذا لعنه ذاك العناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كلما جاءها بعبء ثقيل هونته فخفت الآباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما أتاه من قومه السخط إلا كان منها لقلبه إنباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل أوصافها البديعة جلت عن شبيه وكلها حسناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ويا هارون بها الله شدد العذر منه ومنها إزراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وهي كانت وزيره الناس حسا ذراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وازرته على النبوة لما جاءه الوحي كان منها الوهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذا أتاه الأمين جبريل بغار حراء فزاد فخرا حراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
رده مرة وأخرى وأخرى قال اقرأ ولم يكن اقرأ.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وابتدى وحيه بسورة اقرأ ثم فاض القرآن والقراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فانسنابت البوادر منه لخديج وهبذا الانثناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فرأته فاستفهمته فلما علمت أمره أتاها الهناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
علمت أنه النبي الذي بالناس عنه قد شاعت الأنباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
آمنت أسلمت وآمنت وقد زاد لديها في شأنه الائتناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فسأل الله بالسلام وجبريل المؤدي ونعم هذا العداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل أولاده به غير إبراهيم منها وما لها ضراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ربي الله والنبي وهذا الدين عنها فليس يكفي الثناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
To sai dawo ya ce wani magana kuma akan makami na biyu, ko kuma a ce mutum na biyu mafi girma a wannan lokaci, ita ce sai da tana Khadija. Wafatu sai da Khadija, wafatin ta wa fada'ila da falalolinta radiyallahu anha. Summa matat Khadijatu, sannan sai da tana Khadija sai ta mutu. Fa atahu ay ruz'in. Sannan Khadija ta yi wafati, dan haka sai wata nan nauyi, an ce ruz'in shine bala'i ko musiba da take samun mutum, sai ta samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda bihil azra'u, wanda wato wannan mutuwar, wato da ita ne ake samun irin waɗannan bala'e-bala'en, saboda ne su ne kamar fuka-fukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu waɗanda suke a kare shi. Wannan tana kare shi da kuɗinta, wannan yana kare shi da makamin shi na cikin Qurayshawa. To a nan sai ya zama da bayan watanni ɗan kaɗan da wafatin sai da tana Khadija, sai na Abi Talib, ita ma Khadija sai ta bi shi. Saboda haka da wafatin da sai wannan ya ƙara manzon Allah wani nauyi, shi da al'asra'u kamar an sayyidal wara. Da yawa sai da tana Khadija tana ganin manzon Allah shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam fi ana'in, cikin yana shan wahala. Wa bi hadha la anhu zaka al'anahu, amma da ita Allah yake gusan masa da wannan wahalar ta tasa. Al'ana'u wahala kenan. Kullama ja'a bi ibn, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo mata bi ibn, duk lokacin da manzon Allah ya zo mata bi ibn da nauyi, duk lokacin da ya zo mata da nauyi, duk ajiye shi da kai a can ba caji ba wani ana karatu. Duk sanda shugaba ya zo mata bi ibi'in saƙilin, da rashin da wani nauyi wanda yake mai nauyi dai, hawwalatu, sai ta sauƙaƙa masa wannan nauyin. Makhabbatal aba'u, sai nauye nauyen sai su yi manzon Allah sauƙi. Ma atahu min qaumihi suqdu, fushi bai zuwa taba zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daga mutanensa, illa kana min hali kalbihi irda'u, shi musu ta zo ta yadda da zuciyarsa. In ya shigo sun masa kaza, sun mai kaza, in ya shigo sai ta wanke mai zuciya da duk abin da ya dace. Kullu awsafi hal badi'ati jallat, Dukkan sufofin Sayyidatuna Khadija wanda suke albadi'atu, masu kyawawa, jallat, sun fito fili, sun fito fili. An shabihin wa kullaha, ko kuma okay, jallat an shabihin wa kullaha asna, wato ya zamana a ce kamar gabaki ɗayansu sun zamo ba su da makamanceceniya, ba su da wanda yake kama da su. Wa kullaha hasna, sun gabaki ɗayan ɗabi'un Sayyidatuna Khadija kyawawa ne. Kullaha hasna, dukkaninsu kyawawa ne. Wannan kenan. Baya Harunu, ita ce kamar Harunansa, ma'ana babban waziri na hannun dama. Bi Allahu shaddal azra, da ita ne Allah ya karfafi manzan Allah, shine ushdid bihi azri da ake cewa ko Haruna akhi ushdid bihi azri. An gane Haruna akhi dai, wato ana cewa ba wani mutum a duniya da yawa dan uwansa abin da Annabi Musa yawa dan uwansa, domin ba wani dan uwa a duniya da ya taɓa roƙa wa wani mutum wani alfarma a wajen Allah bai da ya bashi wani abu fiye da abin da Annabi Haruna, Annabi Musa ya roƙa, ya ce a bashi annabta, kuma aka bashi. Ba dan uwa da zai wani abu sama da wani. Duk abin da zaka dan uwa ba za ka yi Annabi Musa. To sai ya ce a bashi annabta saboda baki na da tsami ya taimaka min. Ku shididi bihi azri, zaka ƙarfafa bayana da shi ko ƙarfafa hannuna da shi wajen kiran nan. To shine nan ma sai ake kwatanta Khadija da Haruna, cewa Khadija kamar Haruna ta zama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take ƙarfafa bayan sa, take ƙarfafa sa, take taimakon shi a cikin duk abin da zai yi. Ta ce wazir Haruna ashadd al-azra wa minha wa ma biha isra'u, kuma ba ta daga cikin mutane waɗanda suke da isra'u, wato dan ƙasƙantar da wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sannan yana cewa liya waye kanat waziruhun nasir, ita ce wazirinsa mai nasiha, as-sa'iba mai kyautata ra'ayi, ra'ayin ko kuma a ce as-sa'iba ra'ayin, wanda take da ra'ayi daidaitacce. Wa haka zal wuzara, haka nan ake dama, haka nan ake samun alwuzara, wato wazirai, haka ake saka samu wazirai. Wazaratu ala nubuwati, ta yi wa Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa wazirci akan annabtarsa. Lamma ja alwayi, lokacin da wahayi ya zo masa, kana min halwa ha'u, sai ta kasance ita ce take mai gaggawa. Alwaha'u ana zuwa ma da abu ya asirta, sai ta zamo alwaha'u mai saurin karɓa. Da haka sai ta zama ita ce mace ta farko kuma mutum na farko ma da ya fara gaskatawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza ta wal amin, lokacin da al-amin Jibril kenan ya zo manzon Allah fi gari Hira, a kogon Hira, fa za da fakhran Hira'u, shigar manzon Allah sai karawa kogon Hira alfahari da girma. Gaddahu marratan, malaika Jibril ya matse manzon Allah sallama, ya rufe shi da fukafukinsa, shine gaddahu marratan wa ukhra wa ukhra, na farko wa ukhra da na biyu wa ukhra da na uku. Qala iqra, yana cewa da shi iqra, in ya sake shi sai ce iqra, ya sake sake sai ce iqra, shi kuma yana cewa walam yakun iqra, ni ba mai karatu ba ne ba, ma ana bi qari, kamar yadda zuwa cikin tarihi ko qala iqra walam yakun iqra, shi kuma bai kasance mai karatu ba. Bai gaba.
فابتدى وحيه.
Fabtada wa yahudu surati iqra, dan haka nan a na ukun sai ya fara masa wahayin alqur'ani da surati iqra. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Summa fada al qurra'u, to daga nan kuma sai makaranta suka dinga kwarangi, wal qur'anu, kai sai alqur'ani ya dinga kwarangi, ya dinga zuwa har tsawon shekara 23. Wal qurra'u, da masu karatu su ma sai suka taddace shi, ga sunan da yawa. Fansana, to ana yin haka kuma sai na Jibril, sai na Rasulullahi sai ya koma in sana, sai ya juya da baya ya koma. Tarjibul bawadir, albawadir su ne gaban Musa suna girgiza, shine tarjibu, suna girgiza minhu saboda ganin Jibril da ya sai ya koma li Khadija, zuwa ga Sayyidatuna Khadija. Khadijatin ya kamata ya ce Khadija shine tarhimi, kamar da muka faɗa tarhimi a nahawu. Idan kana so, idan a waƙa ba a galibi ba a yin tarhimi sai in ana munadati. Ya Aish, Da Aisha, ya Khadij ko ya Khadija, ka gane, ya sahi maimakon sahibi. To akan yi haka a munajati, to amma ba a yi in ba munajati ba yi ba. To amma a waƙa saboda wazani shi ma sai aka halatta yin sa a waƙa. Saboda in ya ce li Khadijatu wazanin zai kare, saboda haka sai ce li Khadijin, sai koma zuwa ga sai da Khadija. Wa habbazal insina wa ma dalla da wannan komawa ne wajen matarsa, tunda yakan je kwanaki ya dawo. To amma yana ganin malaika Jibril sai ya koma. Far'atu fastafhamatu, tana ganin manzo Allah ta ce ya Rasulullahi, ya Muhammad, me same ka? Ya miji, me same ka? Mijina kaza kaza ko falamma alim da ya bata labari, falamma alimat da ta san lamarinsa a ta halhana sai farin ciki ma ya zo mata, tunda ta san dan uwanta Warqatu bin Nawfal, dan uwan mahaifinta, yana babanta ko babanta yana gaya mata cewa annabin ƙarshen zamani ne, ga siffarsa ga siffarsa, wanda dalilin aurenta da manzon Allah, kamar yadda muka faɗa lokacin da aka yi tafiyar nan aka dawo, ta ji labarin abubuwan da aka gani, yaronta ya bata labari cewa Muhammadu a hanya ya kaza kaza, to kuma ta ji a wajen babbanta. Saboda kawai sai ta ce lalle ta aure. Wa ma yablughu ma ahsana ma yablughu min al-anqiya, kuma yadda yake faɗa mamakin yadda masu wayo suke samun abin da suke so. To haka Khadija ta yi, ta ce tana ƙaunar shi, ya aure ta, ya aure ta. An gane? To shine, to tunda ta san haka a ta halana sai farin ciki ya zo mata. Alimat sai ta gane annahu nabiyul, shine annabin nan allazi fin nasi annahu qad sha'atul anba'u, wannan annabin da a cikin mutane labarin sa ya yaɗu cewa annabin ƙarshen zamani zai zo. Amana ta haka sai ta imani take, aslamat ta imani ta miƙa wuya, a anan ta taimaki manzon Allah wa ko wa qad zada ladaiha fi shani idai tunawu, daga ran nan ma sai kula da lamarin manzon Allah sai ƙara a wajen sai tana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Khassa Allahu bi salam, saboda kula da lamarin manzon Allah, Allah yake bance ta a cikin matan manzon Allah da cewa Allah yana gaishe ta. Ko? Ɗaya daga cikin darajojinta mafi girma kenan. Wata rana manzon Allah yana zaune sai ya ce Jibrilu ne gashi nan ya zo, ya ce Allah ya ce a gaishe ki. To kula da lamarin manzon Allah, shi duk lamarin manzon Allah ka kula da shi, Allah zai kula da kai. Allah zai kula da kai. Wannan ita ce miza da muke bayani da za a karatu mu bayanin ma'ani ko miza ta ganin manzon Allah. Idan zamanin sa ne, in Allah ya kula da kai sai ya aiko a gaya ma. Yanzu ko ka kula da lamarin manzon Allah, Allah zai kula da kai, amma ba zai aiko a gaya maka ba. Miza ganin manzon Allah ke. Yawwa. To ita sai aka aiko aka gaya mata. An ce ta ce bata ce irin an ce assalamu alaikum, ta ce alaikum salam, ta ce Allahu huwa salam, Allah shine mai aminci. Bata ce a gaishe da Allah ba shi ba. Ta ce Allahu huwa salam. Ta ce ga Jibril ne yana gaishe ki. To wannan kenan. Shine ce kasa Allah bisalamu wa Jibril al-mu'addi, Jibril shi yake isar da gaisuwar. Kai wani ma hadal adawu ma dalla da wannan aiki, da isar da wannan aiki, da bayar da wannan aiki. Kullu auladi sulbi, dukkan ƴaƴan tsatso na manzon Allah min hali daga gare ta ne, gairar Ibrahim in ba Ibrahim ba. Wa ma laha darra'u, ba ta da kishiya. Darra'u ce kishiya, asalin kalmar darra'u mai cutarwa. To Larabawa sai suka sanya wa kishiya darra'u saboda abin da yake faruwa tsakanin kishiyoyi na cutar da juna.
Ai mata sun ce ta wani suna wurin mata.
Yau wato Larabawa suka samu canza suna. To da shi ne darra'u, ma da darra'u. Manzo Allah bai taɓa yi mata kishiya ba har sai wa faci. Eh, radiyallahu wa nabi, Allah ya yarda gare ta, annabi ma ya yarda gare ta. Wa hada dinin, annan addinin ma ya yarda da ita. Falaysa yakfi salam, kai wannan yabo ba zai isa ba. Sai an je lahira za a gani. Wannan ita ce sai da tana Khadija kuma shi yasa daga darajojinta, kamar da sai da Aisha take faɗa, take cewa bata taɓa ganin kishin manzon Allah ko fushin manzon Allah akan magana ta gida irin yadda ya fushi akan Khadija ba. Saboda akwai wata mata da take zuwa ma tana ba da labari, ta ce idan mata suka zo wajen manzon Allah sai a wance ce ina gajiya ba gajiya, ai mata shimfiɗa ta zauna, ai kaza kaza, ya ta hira da su, ya kaza ya kaza. Su ko kasan mata ba sa son wannan. Idan suka tashi, ya Rasulullahi, me yasa kake musu haka? Wannan mata kawai Khadija ce. Aka cin Khadija tana zuwa gidan nan namu, bibiyar ta abubuwa. To haka mata da yawa suna zuwa ta maka, sai da Aisha tana ta tara wannan a zuciyarta, tana ta tara wannan a zuciyarta. Idan ma aka yi abinci sai diba ya ce a kai wa wancan kawa Khadija ce.
Rasulullahi, ba Allah ya canja maka da wadda ta bi ta ba? Sai ce wallahi Allah bai canja maka da wadda ta bi Khadija ba. To duk wannan auren da Aisha tana faɗa, tana cewa itina'in manzon Allah da mutanen Khadija kada ya isa nuna maka soyayya sa gare ta. Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya yarda da mu albarkacinta, albarkacin sai da Abu Talib, albarkacin sabon manzon Allah baki ɗaya. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.